Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na 15. Kaka Liman ya ce, aiko ciwo ne kawai ko mutuwa zai hana ni zuwa ta Daba yau. Ke, ba zan ma iya bacci ba yau idan ban je ba. Ta ce, to Allah da ya tsare wannan tafiya ta gaggawa. Ya amsa mata da amin. Ke kike ganin haka, ni kuwa a gurina ba gaggawa ba ce, saboda na daɗe ina sa rana ban je ba. Mafarkin da na jiya shi ya tabbatar min da wannan lokacin ne lokacin sa'a a gare mu. Gwaggo ta ce, to Allah ya ba da sa'ar wannan sarantaccen aikin da kake yi da kake yadda ko ka faɗa min ma. Kaka Liman ya dariya yana faɗin amin ta Liman, aikin ne sai da sirri. Ta ce haka ne, ai sirri a komai yana da daɗi. Allah ya dawo da kai gida lafiya. Ya miƙe tsaye yana faɗin amin amin. Har zaure ta raka shi inda direban da Alhaji Bara'u ya ajiye mishi yake jiransa. Sai da suka sha mai a filin station, sannan suka ɗauki hanyar Kano ta Dabacin Bingiwa. Tiryan tiryan abubuwan ke da mata cikin ƙwaƙwalwa. A hankali ta fara motsa jikinta tana girgiza kai. Wayannan halittun ta dinga gani kewaye da ita suna ƙoƙarin shigewa jikinta. Wani irin ihu ta saki haɗi da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hajji dan Allah ki zo ki taimaka min, za su kashe ni. Za su kashe ni, wayyo Allah na. Hajja ta yi saurin katse sallar da take yi, ta yo kanta da gudu ta riƙe ta. Nan fa ta ƙara fasa wani ihun a firgice tana fusge jikinta. Addu'a Hajjan ta fara karantowa da ƙarfi tana tofa mata. A hankali ta buɗe idanta. Ganin Hajja ce zaune a gabanta, ya sa ta faɗa jikinta tana kuka. Tana faɗin kashe ni za ta yi Hajja, wallahi kashe ni za su yi, don Allah ki gudu da ni gida. A firgice Hajja ta ce, wace ce za ta kashe ki? Kafin Afiya ta magana Dr. Musa ya shigo ɗakin da sauri, nurses na biye da shi a baya. Ya ƙaraso kusa da gadon nata yana faɗin sannu mama, yanzu nurse take faɗa min ta ji tana ihu. Hajja ta ce wallahi farkawa ta kenan, ta farka a firgice tana ihu, ban san takamaimai abin da yake damunta ba. Dr. Musa ya gwaje-gwajen da zai yi, ya ce don Allah mama ki ce mata ta kula sosai, ta daina yawan firgita, saboda cikinta bai yi ƙwarin da zai ɗauki hakan ba, dan bai wuce sati 3 ba. Allah ma ya kiyaye cikin bai sami matsala ba, saboda haka dan Allah a kiyaye. Cikin mamaki Hajja ta ce ciki dakta? Dr. Musa ya ce ƙwarai ma mama. Hajja ta yi dariya tana faɗin ikon Allah, to Allah ya inganta mana. Ya amsa da amin, ya bata magani ya ce in ta ci abinci ta bata ta sha. Hajja ta amsa ta miƙe da sauri ta haɗo mata ti. Saboda tsabar murna Hajja bata ƙara bi ta kan zancen da Afiya take mata ba. Tana bata maganin ta miƙe ta kabbara sallah. Kafin ta ida sa Alhaji Bara'u suka shigo. Amira ta ajiye basket ɗin abinci, ta yi gurin Afiya, ta zauna tana mata sannu. Abida ma ta ƙaraso cikin ɗakin ta ce ashe ta farfaɗo Alhaji. Alhaji Bara'u ya ce sai dai in yanzu ta farfaɗo, amma ɗazu da muka zo da Alhaji Bashir bata farfaɗo ba. Abida ta ƙarasa kusa da ita, tana faɗin sannu Afiya, ya jikin? A hankali ta amsa mata da sauƙi ummi. Abida ta ƙarasa kusa da Hajji da ta idar da sallah, ta tsugunna suka gaisa. Ta ce Hajji me suka ce yana damunta? Hajji ta bata amsa da faɗin ni dai har yanzu ban san dalilin firgicin ba, amma likita ya tabbatar mana tana ɗauke da ƙaramin ciki na sati 3. Afiya ta yi saurin rantsa idanta saboda takaicin faɗa masa da Hajji ta yi. Allahu akbar, Alhaji Bara'u ya faɗi yana murmushi. Abida ta ce lalle Allah da iko yake. Allah ya fito mana da wannan zazzafan rabo lafiya. Hajja ta ji tausayin Abida sosai, a hankali ta amsa da amin. Dan suka ci gaba da hirarsu ta manya da akan cikin. Afiya dai tunda ta rintse idanunta bata buɗe ba har suka tafi. Da Alhaji Bashir ya zo ma Dr. Musa ya faɗa masa ba ƙaramin farin ciki yayi ba. Bai wanda daɗe a asibitin bai wuce gida don kai wasu Safiya albishir. Da murmushi ya shiga gidan, tun kafin ya ƙarasa cikin falon yake kwalawa Oyiza kira. Da sauri ta fito tana faɗin Alhaji lafiya? Yayi dariya ya ce lafiya lau albishirinki. Gabanta ya faɗi ganin yana dariya, dan ta ɗauka kiran faɗin mutuwar Afiya zai yi mata. A hankali ta ce goro. Ya ce kin kusa samun miji ko kishiya. Cikin rashin fahimta ta ce ban gane ba Alhaji. Yayi dariya ya ce ai dama ba za ki gane ba tunda ba Bahaushiya ba ce ke. To ina nufin kin kusa samun jika. Oyiza ta haɗiye yahu da ƙyar. Ta ce kana ta magana a cikurkuɗe. A gurin wa zan samu jika? Alhaji Bashir ya ce kina da wani ɗa ne da ya wuce Afan? Oyiza ta saki baki tana faɗin ciki mata shi ke da shi? Ya amsa mata da faɗin ƙwarai kuwa, kin ga rabo ko? Ranar da aka sa aurenta da Jabir, a ranar aka ɗaura aurenta da Affan, kuma a ranar rabo ya rantse kan shi. Oyiza da zufa ke keto mata ta ko'ina, ta ce haka ne, yanzu ta farfaɗo kenan. Alhaji Bashir ya ce garau ma kuwa, tana can na batta a zaune. Oyiza ta miƙe tana faɗin bar na haɗa mata abinci na kai mata to. Alhaji Bashir ya ce ya kamata kam, ki haɗa mata duk wani abu da kika san mai ciki na buƙata, in ma babu ne a yi min magana dan Allah. Oyiza ta wuce tana faɗin to. Zama ta yi a ƙasa a ɗakinta, ta zuba uban tagumi, tana tunanin yadda aka yi aka samu feluwa akan aikin jiya, da kuma yadda aka yi har ciki ya shiga jikin yarinyar nan. Ina, ba zai yiwu ba.
Dole cikin nan ya fita. Dole ne in kashe yarinyar nan don wallahi ba zan yarda ta sake dawowa cikin gidan nan ba. Ta miƙe da sauri ta shiga kicin, ta shiga shirya abinci daidai cin mutum ɗaya. Tana yi tana zancen zuci don bata taɓa yin aikin da ya samu tangarɗa irin wannan ba. Gab da la'asar kaka Liman ya bayyana a asibitin. A zaune ya same su, Hajji ta tasa mata abinci a gaba tana ci. Fuska Hajji ɗauke da fara'a, ta gaishe shi, ya amsa yana kallon Afiya. Afiya ta sunkuyar da kanta ta gaishe shi, ya amsa yana murmushi, ya ce, "Ya jikin kuma?" Afiya ta ce, "Da sauƙi." Ya zauna kan kujera yana faɗin, "To Allah ya ƙara sauƙi." Suka amsa da amin ita da Hajja. Sai da suka ɗau kusan minti 2 shiru, sannan ya kalli Hajja. Ya ce, "Dan Allah Hajja, idan ba za ki damu ba, ko za ki ɗan ba mu guri?" Hajja ta miƙe ta ce, "Babu komai wallahi," ta fita daga ɗakin. Bayan fita Hajja da kamar minti 3, kaka Liman ya kalle ta ya ce, "Ya mai gidan naki?" Afiya ta ce, "Yana nan lafiya kaka." "Kamar ya lafiya, lafiya ciki ko ta waje?" Afiya ta ɗago cikin rashin fahimta, ta ce, "Ban gane ba kaka." "Ina nufin wace iriyar lafiya? Lafiyar ƙoshin lafiya ko kuma ta duka har da ƙwaƙwalwa?" "Lafiyar ƙoshi kaka, sannan lafiyar ƙwaƙwalwa tashi ma ina tantama a kanta. Wani lokacin in yi abu kamar cikakken mai lafiya, baya mintuna kuma sai ya koma kamar da." Kaka Liman ya ce, "To ya kika fahimci mutanen gidan? Ina nufin a tunaninki wani irin zama suke yi da yaron nan? Kina ganin suna ƙaunar shi tsakan sam?" Ta katse kaka Liman da sauri. "Muguwar tsana suka yi mishi wallahi kaka. Amma a gaban daɗi sai su nuna ba su da kamar shi. Sannan kaka ba ta barin shi ya sallah, duk wata ibada ba ta barin shi yayi. Sannan jiya da yayi sauran katse ta yana faɗin, "Tambaya ɗaya ne miki. Bari in miki cikakkun bayanai akan abubuwan da baki fahimta ba tukunna, sai mu shiga wani. Mijinki ba lafiyar ƙoshi kaɗai gare shi ba, har da ta ƙwaƙwalwa. Zan tambaye ki, tsakaninki da Allah kina jin zaki iya yin dukkan abin da na ce miki don ki kuɓutar da mijinki daga halin da yake ciki?" Afiya ta gyaɗa kai. "Zan yi kaka." "Yau wa ‘yar albarka. Ki sani mijinki ya samu sauƙin taɓuwa da ƙwaƙwalwar shi ta yi. Sai dai kuma zazzafan asirin da ake mishi shi yake ƙara dagula ƙwaƙwalwar tasa. Ya rasa fahimtarsa, ya dinga yin abu kamar yaro. Wani magani ake bashi wanda idan ya yi awa 6 bai sha shi ba, zai iya dawowa mai lafiya, amma ba sosai ba. Saboda akwai wasu tsubbace-tsubbace da aka binne a cikin gidan wanda gano su sai an sha matuƙar wahala. Duk ranar da aka haƙo wannan asirin, to wannan ruwan maganin ya daina tasiri a jikinsa. Dan duk wata taɓuwar ƙwaƙwalwa za ta bashi. Kar ki ce sihirin wasa aka yi masa, wannan na gasken gaske ne wanda yake da matuƙar wahalar karyawa. Kina fahimta ta?" Afiya ta gyaɗa kai tana faɗin, "Eh kaka. Duk abin da aka ce min mataccen za ta yi ba zan Musa ba, saboda ni ga nauce ba jiyau ba." Shigowa ɗakin da suka je an yi babu sallama, ya sa suka waiga da sauri don ganin kowaye. Oyiza suka gani tsaye idanunta kyar akan Afiya, gefenta kuma Salma ce riƙe da basket ɗin abinci. Gaban Afiya sai faɗuwa yake yi, a zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa bata ji tattaunawar su ba. Kaka Liman ya gyara murya yana kallon Oyiza, ya ce, "An wuni lafiya?" Da sauri ta kawar da kanta tana faɗin, "Lafiya lau." Ta ƙaraso gaban gadon Afiya jikinta a mace. Ta ce, "Ya jikin?" "Da sauƙi." Afiya ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Salma kuwa ajiye basket ɗin ta koma gefe, tana cika tana batsewa. Kaka Liman ya miƙe ya kalli Afiya ya ce, "Ni bari in koma. Ki ta yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil saboda maganin masifin duniya. Allah ya ƙara sauƙi ya kuma inganta abin da yake cikinki." Afiya ta amsa da amin kaka, na gode, yaushe za ka dawo? Ya ce, "To zan dai gani, amma ba zan koma ban sake dawowa na ga jikin naki ba." Ta amsa da to, sai ka dawo kaka. Ya kalli Oyiza da kanta ke ƙasa, ya ce, "To Hajiya, sai an jima ko?" Ta amsa masa da to, sai an jima. Har ya fita ya kuma leƙowa yana kallon kwandon abincin ya ce, "Ki danne kwaɗayinki. An har ya taso miki to ki tambayi gora a baki don kwantar da shi, kin gane ko?" Afiya ta kalli kwandon, nan take ta gane manufarsa, ta ce, "To kaka, na gode." Oyiza da tabbatar kaka ya tafi, sai ta ɗago kanta ta zauna ta dafa Afiya, ta ce, "Sannu, amma jikin da sauƙi ko?" Shi ne kawai abin da Afiya ta ce. Oyiza ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" Nan ma Afiya ta yatsa na fuska. "Ba na iya cin abinci, amai yake sa ni." Oyiza ta yi murmushin mugunta, ta ce, "Shi yasa na dafo miki abincin da na san masu ciki suna so. Salma, ɗan zubo mata." Afiya ta yi saurin cewa, "A'a shi, dokta ya ce a daina bani abinci saboda amai na wahalar da ni." Oyiza ta ce, "Daktas ɗin nan sun cika iya yi, manta da su kin ji? Ci abincin ki, babu aman da zaki." A lokacin kanta na ƙasa ta ce, "Sai dai ko zuwa anjima, don yanzu bacci nake ji." Oyiza za ta ƙara magana cikin ɓacin rai Salma ta katse ta. "Haba momi, dole ne? Jiyan da kike wani fetin ɗinta. Tunda ta ce ba za ta ci ba to ki ƙyale ta mana, cikinta." Oyiza ta harari Salma tana faɗin, "Baki san lalurar mai ciki ba ne, sai an matsa mishi yake iya cin abinci. Ko so kike in bata ta wahalar min da jika?" Afiya ta kwanta tana faɗin um. Oyiza ta ce, "Rabu da ita Afiya, kin ji? Bata san lalurar ciki ba ne shi yasa."
Salma ta yi tsaki ta tashi ta fita daga ɗakin, tana mamakin yadda Momi ke lallaɓa wannan 'yar iskar yarinyar. Babu yadda Oyiza bata yi ba akan Afiya ta ci abincin da ta kawo, amma fartaki. Har Hajja ta shigo ta sa baki. Afiya ta ce ita sam yunwa ne ba ta ji, tana kuma ci za ta yi amai. Oyiza ta ɓoye ɓacin ranta, ta ce to Hajja, an jima ki tabbatar kin bata ta ci, saboda bai kamata mai ƙaramin ciki ya dinga zama da yunwa ba. Hajja ta amsa mata da faɗin kar ki damu, insha Allah za ta ci. Oyiza ta ɗan ƙara zama shiru kafin ta tashi ta yi musu sallama, haɗi da jaddadawa Hajja akan ta kula da Afiya ta dinga cin abinci akai-akai. Cikin mamaki Hajja ta kalli Afiya ta ce kin ga matan nan yadda ta canza kamar ba ita ba? Gaskiya na ji daɗin yadda ta nuna kulawarta a gare ki. Ga dukkan alama ta sadu da ta fara sanki. Afiya ta juyar da kanta gefe, a zuciya tana faɗin ƙwarai kuwa, tana matuƙar son kashe na Hajja. Ai dole ta kula da ni kafin hakan ta cimma ruwa. Buɗe kulolin abincin Hajja ta yi, tana faɗin masha Allah irin wannan namomi haka? Afiya ta yi saurin miƙiya ta ce Hajja, dan Allah ina zan samu agwaluma ko kashu a nan? Hajja ta ce ai ko akwai wani mai agwaluma da na gani a nan waje, bari in duba ko yana nan bai tafi ba. Afiya ta amsa mata da dan Allah Hajja ya baki mai tsami sosai. Hajja ta ce to, ta fita da sauri. Tana fita Afiya ta miƙe, ta kwashi kulolin abincin ta waje da su, ta zuba a bola, ta yi saurin komawa ɗaki. Ko minti 5 Hajja ba ta yi ba, ta dawo da agwaluma cikin leda ta miƙa mata. Kwanciya Afiya ta ɗauki agwaluma ɗaya ta fasa ta fara sha. Salatin Hajja ne sa ta juyo da sauri ta ce lafiya Hajja? Hajja na duban kulolin ta ce na ga babu komai. Afiya ta ce eh na cinye, dama baki gana mutum ɗaya ba ne? Hajja ta ce daga fita ta har kin cinye? Eh mana, to nawa abincin yake? Shi ne dan bakar mugunta ko naman baki rage min ba? Ta yi dariya, ke kuma nama ne a ranki sai ka ce wata kura? To wa ya sani ko kura ce, gaskiya kin shiga haƙina. Kar ki damu Hajjana, an jima na san za mu samu wasu naman. Hajja ta yi tsaki ta tashi ta fita wanko kulas ɗin. Bayan isha'i kaka Liman ya dawo asibitin. Sun daɗe suna hira da Hajja kafin ta ba su guri shi da Afiya. Kaka Liman ya kalli Afiya ya ce ɗazu muna magana ba mu ƙarasa ba na tafi. Yanzu sai mu yi ta da sauri don na je gobe za a sallame ku ko? Afiya ta amsa da eh. Kaka Liman ya ce ni ma goben zan koma. Da fatan duk abubuwan da na faɗa miki da hasken fahimce su ko? Afiya ta gyaɗa kanta. Yawwa, to yanzu sai ki faɗa min abin da kika gani. Nan Afiya ta faɗa mishi dukkan abin da ta gani a jiya da daddare. Kaka Liman ya jinjina kanshi, yana faɗin wannan shine abin da nake so Allah ya nuna miki. Dan na san da na faɗa miki tun farko, to tsoro ba zai sa ki shiga gidan ba. Bari har tausayin Afan ya shige ki ki yadda zaki taimaka masa. Wannan abin da kika gani shi Jabir ya gani, amma nashi ya bambanta da naki, saboda shi ya ji suna tsafi ne akan Afan da mahaifiyar shi. Shin tun da kika shiga gidan kin ji ko sau ɗaya an yi magana Zinatu? Afiya ta gyaɗa kanta. Kaka Liman ya ce to ba shi ba ma, har ‘yan uwanta da makusanta ba sa iya maganarta. Ko ke kin taɓa tuna ta tun da ta ɓace? Cikin mamaki Afiya ta ce a'a kaka. Kaka Liman ya ce mugun asiri aka yi mata. Karyewa asirin na farko shine jin da Jabir yayi har ya sanar da ni. A aikin da ne na gano laya ce aka tura ta cikin damo, aka binne ta a nan cikin gidan da kuke. Afiya ta zaro ido ta ce a cikin gidan nan? Ya ce ƙwarai kuwa. Sannan duk asiran da ta yi a cikin gidan nan ta binne su, da yawansu ban san takamaimai a inda ta binne ba, amma suna cikin gidan. In har Allah ya taimake mu muka san inda suke, har aka ciro su, to sauƙin abin ya zo. Dan mun riga mun gama wasanni da Jabir. Ƙarashe ne kawai ya rage, waɗanda kuma su ne masu wahalar. Afiya ta girgiza kanta ta ce to kaka ya za a yi masan inda ta yi binne binne? Kaka Liman ya ce shine yanzu abin da nake tunani. Hannu ya saka aljihunsa ya ciro wata baƙar leda. Ya buɗe leda ya fito da wasu layu guda biyu da wani ruwan turare sai garin magani. Layin ya fara miƙa mata ya ce riƙe wannan layin. Da fatan zaki jajirce akan dukkan abin da zaki gani. Afiya ta yi ƙulu-ƙulu da ido. Ta ce kaka ban yi yarinya da ɗaukan wannan kasadar ba kuwa? Kaka Liman ya yi dariya. Afiya kenan. To sai ki ga abin da zaki tunda ni ba zan iya yin sa ba. Saboda wani lokacin kwakwalwar yaro ta fita babba kaifin riƙe abu. Afiya ta gyaɗa kanta ta ce to Allah ya bani juriyar iyawa. Ya amsa da amin, abin da ya kamata ki faɗa kenan. Wa'annan layin a ƙarƙashin filanki zaki saka su. Idan zaki kwanta ki yi alwala ki sallah. Ki yi addu'a sosai akan Allah ya bayyana miki wuraren da aka yi wa'annan binne-binnen. Sannan ki shafa wannan turaren a jikinki. Ki kwanta kina mai kyautata niyya. Insha Allah cikin kwana 7 Allah zai nuna miki gurin da suke. Duk wani abin tsoron da zaki gani na roƙe ki ki daure kar wannan tsoron ya sare miki gwiwa. Ke kaɗai ce garkuwar bayin Allah nan. In har kika sare, to ki sani babu wanda zai iya daurewa ya wannan aikin. Afiya ta kiɗa kanta. Insha Allah kaka zan daure. Na san ina tare da Allah da kuma kai. Ya ce to masha Allah. Sannan wannan maganin ki dinga bawa Afan yana sha. Kafin kwana 7 nan zai dinga yin wasu abubuwa inda za su dinga dawo da shi cikin hayyacinsa. Ya dinga tunanin abubuwan mamakin da suka faru da shi a shuɗaɗɗun lokuta. Kin gane bayanin ko?
Afiya ta gyaɗa kai tana faɗin, "Eh, na gane. To amma kaka, ya zan yi in na gansu?" Kaka Liman ya miƙe yana faɗin, "Wannan kuma shawara ki ce. In kin ga zaki iya cire su ki taimaki uba da kakar abin da yake cikin ki to. In kuma zaki ba su su dawwama a haka, ni dai na gama nawa. Yanzu naki kaɗai ya rage, sai mu bar wa Allah sauran." Afiya ta ce, "To kaka, na gode sosai." Ya miƙo mata waya shi ce, "Samun nan baki ki flashing ɗina. In wani abu ya shige miki duhu kya iya nema na." Afiya ta amsa ta sa masa nambar ta. Suka yi sallama ta bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Ganin shi kaɗai ya kwantar mata da hankali. Ba don tsufan shi ba, da babu abin da zai hana ta kira shi da Jabir ɗinta. Ƙarfe 9 na safe aka sallame su suka ɗunguma zuwa gida a mota Alhaji Bashir. Oyiza na zaune a falo tana gyaran farci. Sam hankalinta ba a kwance yake ba. Dan tun jiya take jiran mummunan labari game da abin da ya samu Afiya, amma shiru, gashi har gari ya waye. Shigowar mota Alhaji Bashir ya sa ta miƙe ta kwashe kayan gyaran farcenta, dan ta je ta tarbo shi ko za ta ji wani labari daga gurin shi. Tana buɗe ƙofar falon ta tozali da mai taurin ƙashi, wato Afiya. Kallon mamaki ta tsaya tana yi mata. Zuciyarta ta ce, to ko ƙarya Hajja take mata yarinyar nan bata ci abincin ba. Afiya ta katse mata zancen zucin da take yi, tana faɗin, "Ina kwana?" Oyiza ta sauke ajiyar zuciya. "Lafiya lau." Ta juya ciki, bata ko bi ta kan Hajja da ke riƙe da kaya. Side ɗinsu ta wuce tana kallon hanya ko za ta ga Affan. Da bismillah ta murɗa ƙofar ɗakin suka shiga ita da Hajja. Bayi ta wuce ta cire kayan jikinta, ta yi wanka, ta ɗauro alwalar walha. Ta windon bayin ta hango shi. Yana nan zaune gurin fish pond, idan shi ƙyar a cikin ruwan baya ko ƙiftawa. Ta yi murmushi ta fito daga bayin. Sai da ta yi sallah ta shirya cikin baƙar jallabiya sannan ta fita gurin shi. A hankali ta ƙarasa gurin ta yi saurin rufe mishi ido da hannunta. Shafa hannun nata yi cikin firgici ya sa ihu yana ɗaga kafaɗar shi. Tsoron kar ya faɗa cikin ramin kifin. Da sauri ta toshe mishi baki tana dariya ta ce, "Ni ce matsoraci." Ya juyo ya kalle ta, nan take saki dariya farin ciki ya rungume ta. Yana faɗin, "Ina kika tafi kika banni?" Ta ɗago fuskarsa ta ce, "Ina daɗi ya ce maka ya kai ni?" Ya shagwaɓe fuska yana faɗin, "Momi ta ce ba zan ƙara ganin ki ba. Jiya suka dinga min ihu ita da Anta Salma har da dukana." Afiya ta ce, "I'm sorry, gani na dawo. Daga yanzu babu wanda zai ƙara maka koda kallon banza, bare ma har ta kai a dake ka. Tashi mu je ka ci abinci." Ya miƙe da sauri yana dariya suka wuce ɗaki. Da sauri Oyiza ta bar gurin don kar Afiya ta ganta. Wani irin baƙin ciki ne yake taso mata. Shin me za ta yi wa wannan yarinyar ta daina ganin ta kwata-kwata a rayuwarta? A cikin 'yan kwanakin nan ganin yarinyar nan shi ya fi komai bakanta mata rai. Aiki biyu kenan tana yi a kanta kuma masu ƙarfi, amma ba su kama ta ba. Tabbas wannan gara in yi mata mai kankat. Tabbas yau ne numfashinta na ƙarshe a duniya. Don barin Afiya a duniya barazana ce a gare ni. Don yarinyar na neman fin ƙarfina. A tarihin rayuwar Oyiza tun tana ƙarama babu abin da ke tsaya mata a gaba bata kawar da shi ba. Da haka wannan karan Afiya bata isa ta rusa mata sa'ar ta ba. Da wayannan tunanin ta ƙarasa ɗaki ta zauna neman mafita. Wani sashe na zuciyarta ya bata amsa cewa ta ba da Afiya kawai. ‘Yan ƙungiyar tsafin ta su yi wa tanda da jinin tsinanniya. In ba haka ba kuwa tana zaune kwaɗo zai mata ƙafa. Dariya ta yi cikin gamsuwar shawarar da zuciyarta ta bata. Nan ta miƙe ta fara shirye-shirye kafin dare ya yi ta sadaukar da jinin ɗiyar Ma'u da Malam Atiku. Cikin jin daɗi suka kammala cin abincinsu na dare wanda Hajja ta aiko musu. Bayan sun gama ta jiƙo maganin da kaka Liman ya bata, ta bashi ya sha da ƙyar, yana sha yana furzarwa. Sai da ta nuna mishi ɓacin ranta sosai sannan ya sha da yawa. Yana gama sha ta gyare gurin ta dawo ta zauna suka fara ‘yar hira. Ji suka ‘yan murɗo ƙofar ɗakin suka waiga da sauri suna kallonta. Da fara'a ta ƙaraso gurinsu ta ce, "Amarya da ango, sannun ku da hutawa." Afiya ta kauda kanta tana faɗin, "Yauwa." Oyiza ta zauna gefensu ta ce, "Afiya, ya kamata ki ɗan leƙa gida ki gaishe su. Don na ga tun da aka kawo ki gidan nan baki taɓa shiga gida ba. Daga nan sai ki ɗan zaga da Afan ya ga gari, ko ya kika ce?" Afiya ta ce, "Haka ne momi, amma ai na ga Afan baya fita ko?" Oyiza ta ce, "Shi yasa nake so ki ɗan fara fitar da shi, yayi refreshing." Afiya ta amsa da to, yadda kika ce. Ta miƙe ta ɗauko hijab ɗinta ta ce, "Tashi mu tafi." Ya tashi yana kallon Oyiza alamun yana so ya tambaye ta ya je ne ko a'a. Ta gyaɗa mishi kai alamar ya je. Dariya ya bi bayan Afiya suka fita. Da fitar su Oyiza ta yi dariyar jin daɗi, ta raka su har gate, sannan ta juyo da sauri ta dawo ɗakinta, ta kwaso kayan tsafinta ta nufi site ɗinsu Afiya. Tafiya take yi da sauri saboda manta turaren da ta sa a ranta duk ranar da za ta gida za ta kai wa mahaifinta. Tun a falo ta gane akwai mutum a bedroom ɗinta. Ta laɓe ta leƙa a hankali. Ba ƙaramin firgici ta shiga ba, ganin Oyiza tsaye a gefen gadon nasu tana shimfiɗa farin ƙyalle a ƙasan katifarsu. Da sauri ta fita daga ɗakin lokacin da ta ta ɗauko zanin gadonsa ta mayar ta shimfiɗa yadda yake. A guje ta fita ta samu Afana inda ta bashi, murya na rawa ta ce masa muje. Ya kalle ta ya ce, "Ina turaren?" Da ƙyar ta sai ta kanta ta ce, "Muje dai, sai gobe zan kai mishi." Sai 10 saura suka dawo gidan.
Ba wanda Afiya ta faɗa abin da ta gani, don ta riga ta gama raya abin da za ta yi da zarar ta koma gida. Suna shiga ta zaunar da Afan a falo, ta kunna mishi TV, ta ce kar ya tashi, ita bari ta je ta gyara cikin ɗakin. Tana shiga ɗakin ta yayi zanin gadon da bismillah, ta ciro farin kyallen ta naɗe zanin gadon ta ajiye shi a gefe, sannan ta fito ta kalli Afan, ta ce ina zuwa, bari in maiwa da momi zaninta. Ya amsa mata da to, ya ci gaba da kallon katun ɗin shi. Tana fita ta hanyar ɗakin momi cikin sanda, don ta san yanzu tana gurin daɗi. A hankali ta murɗa ƙofar ɗakin ta shiga da addu'a a bakinta. Da sauri ta yaye zanin gadon ta sa farin kyallen kamar yadda ta ga Oizan ta yi. Sannan ta mai da zanin gadon ta shimfiɗa yadda yake, ta sa kai ta fita daga ɗakin da sauri. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.